Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 64. Ranar suna. Washe gari aka raɗa ma yaro sunansa Muhammad Sirajuddin a masallaci, tare da doguwar addu'a a gare shi. Kowa ya ji daɗin wannan suna, musamman Nu'aima da ta ji kamar ta haɗiye Yohan don farin ciki. Dan babu yanda bata yi da shi ba ya faɗa mata sunan jiya, amma ya ƙi. Kusan ƙarfe 10 na safe kuma sai ga tarin alkhairi daga Yohan ɗin. Duk wata al'ada ta Hausa a bikin suna sai da yi, bisa shawarar Ahmad da Hamza manaja. Baban malam kan faɗa ya dinga yi wai hidimar ta yi yawa. Amarya jego ta sha kyau har ta gaji. Haka ma ɗan jinjiri Din. Da yamma aka sha walima a ƙofar gidan, wadda ta yi sanadin karyar da zukatan su Gabriel da su Mama Debora da suka fahimci Yohan ɗinsu da ya zama musulmi. Ba su nuna ƙyamar hakan ba ko a ransu. Sai ma yanda tsarin yake gudana da ɗabi'un musulman ya sa Momi Destiny kasa yin shiru sai da ta yaba. Don haranta abubuwan sun burge ta gaskiya. Bayan tashi daga walima ƙarfe 8 na dare kuma wani tashin hankalin ya biyo baya. Dan sama da ƙasa an nemi ɗan jariri Din an rasa. Kafin ka ce me, gidan ya hargitse. A take Nu'aima ta sume musu sai da aka zuba mata ruwa. Yohan na cikin ɗimuwa shi ma aka kwamushe shi. Faruwar hakan a gaban mutane ya sa Umar da Ahmad da Umar ɗin su Nu'aima da Abdallah da Nasir suka bi motar. Yayin da Nu'aima ta faɗa motar ba tare da kowa ya farga ba, sai da suka yi nisa. A yau ta niyyar nuna mai Yohan hoton Papa da wanda take zargin ita ce mahaifiyarsa. Sai gashi kuma abin da ba su zato ba ya auku. Gaba ɗaya gidan ya hargitse. Su Nasir dai sun bi motar da aka ɗauki Yohan a ciki. Sai dai babu tabbacin za su iya cin musu, musamman da ya kasance dare ne. Da yake Afra ta zo wajen sunan, sai ta yi azamar kiran jiya ta sanar masa. Shi ma hankalinsa ya tashi matuƙa, amma sai shiga kwantar mata da hankali akan kar ta damu. In dai da waya a jikin Yohan ɗin, gano inda yake abu ne mai sauƙi. Ya kuma tabbatar a duk inda za a kai Yohan ɗin Din na wajen insha Allah. Sana yanke wayar ya kira su Aliyu ya sanar musu, tare da tura musu lambar Yohan da yana son su bibiye shi da sauri kafin su yi tunanin yadda wayar a wani wajen ko wani abin daban. Haka kawai yake ji a ransa wannan aikin Papa ne. Lallai hikima Afra na saurin kiran jiya ta taimaka ainin. Dan cikin amincin Allah ko ta hanyar bibiyar wayar Yohan ɗin da ke jikinsa suka samu nasarar sanin inda aka kai shi. A ɓangaren Yohan kuwa an shammace shi ne, dan yana tsaka da firgicin cewa ba a gadin ba, da cewar Nu'aima ta suma, juwa ta nemi kwasarsa. Yana dafe kansa sai jiye kawai an ja shi da ƙarfi an tura shi a mota. Al'amarin kamar wani wasan yara. Suna saka shi a mota suka ɗora masa bindigu. Bin su kawai yake da kallo ɗaya bayan ɗaya, ya girgiza kansa. Kafin ya ce wani abu ɗaya a cikin sai ce in dai kana buƙatar ɗanka a raye, to ka bi misalin alin. Guntun murmushi kawai ya ɗauke kansa. Papa yana Najeriya kenan. Dan a take ya gama fahimtar su ɗin yaran Papa ne. A ransa yake tunanin shin idan Papa na da buƙatar ganinsa sai ya bi ta hanyar sace masa yaro? Menene amfanin yin hakan to? Tsoron a kama shi mana. Zuciyarsa ta raya masa. To ashe kuwa shi da kansa zai damƙa Papa a hannun hukuma. Yau ɗin nan ma ba sai gobe ba. Ganin bai ce komai ba ya sa yaran ɗauka ladabi a haka suka iso wani hotel. Domai da bindigar tasa suka yi jikinsu, daga su har Yohan ɗin suka fito a motar. Kuma ya ji a ransa zai bi su kamar yadda suke buƙata. Sun shiga cikin hotel ɗin babu wani alamun rashin gaskiya tare da su. Hasali ma sun shiga ne a rarrabe. Yohan tare da ɗaya daga cikinsu, su ma sauran su biyun suka shiga su kaɗai. Shi Yohan sun wuce cikin hotel ɗin ne direct, sauran kuma suka tsaya a reception, kamar dai wani suke jira. Yohan da yana ta bin hotel ɗin da kallon nazari har suka ƙarasa ɗaki mai lamba 23 VIP section. Ƙwanƙwasa ƙofar ya sau ɗaya, sai ko gashi an zo an buɗe. Da ido ya yi mai Yohan alamar ya shiga. Yohan ya masa wani gajeren murmushi ya shige ɗakin. Sai ya bi shi a baya yana yin ƙwafa, don ya ja haushin murmushin Yohan ɗin har ransa. Ko kaɗan Yohan bai yi mamakin cin karo da Momi a ɗakin ba, don dama ai zuciyarsa ta raya masa su ɗin zai gani. Ya kau da kansa daga kallonta, saboda wasu shegun kaya da ke jikinta ba ta da maraba da tsirara. Ta tako gabansa tana kwasar dariya da tafa hannayenta tana zagaya shi, shi kuma ya tura hannayensa a cikin aljihun wandon shaddarsa ya rintsa idanunsa. Sai da ta zagaya shi kusan su uku kafin ta zo gaban shi ta tsaya dab, kamar za ta rungume shi. Ko motsi kuwa bai yi ba, bai kuma buɗe idanunsa ba.
Cikin raɗan maganar shaƙiyanci da jin alfahari, Madam Chioma ta ce, "Abin mamaki, ko my boy? Haka muke ni da fafanka, kullum cikin ba mutane mamaki." Sai kuma ta ƙyalƙyale da wata dariya mai cin rai tana ja baya. Koma ta yi bakin gadon ta zauna tana wani lashe baki da bankaro ƙirji, tare da jan rigar ta sama sosai, cinyar ta ɗaya ta fito waje. Idanta kuma akan Yohan da har yanzu nasa idan yake a rufe. Cike da salon iskanci ta sake narke idanu tana lasan leɓanta. "My boy, kar ka takura kanka da tunani, don baka buƙatar hakan, musamman akan soyayyar jaririnka. Oh, sorry, jika na ne fa ashe." Ta kwashe da dariya sannan ta ci gaba da faɗin, "Yi haƙuri my boy, na manta ne. Ta hanya ɗaya ne kawai zaka iya ceton jika na John, don ni ce kaɗai zan iya kai ka inda zaka same shi. Hakan kuma ba za ta kasance ba sai ta hanyar biya min buƙatata. My lovely John, dole ne fa na ɗanɗani zuman nan taka da kake ta min ruwa, don ita ce burina tun kana shekara 18 a duniya. Kaga kuwa, ai bai kamata na sha wahala da kwan lokaci ba. Kai ma ka san zaka tausaya min da ya soon." Ta ƙare magana da wani salon iskanci kamar za ta yi kuka. Sai kuma ta taso zuwa gabansa ta tsaya tana matso hawayen da suka cika mata idanu. Hannayenta ta ɗora akan ƙirjinsa, ta fara ɓalle maɓallan rigar shadda da ke jikinsa. Ta ci gaba da faɗin, "Kar ka damu. Duma na yafe maka wahalar da na sha a waɗancan shekarun, kaji baby. Don wannan daren kawai ya wadatar da cike gurbin duk sauran dararen da suka shuɗe." Duk wannan iskancin da Madam Chioma ke yi, Yohan na tsaye kamar gunki. Har yanzu idanunsa a rufe. Sai da ta kai ƙarshen duka maɓallan tana sambatun haukan zantukanta. Ta tura hannunta a cikin rigarsa ta fara shafa ƙirjinsa ta saman singlet ɗinsa. Ya cije baki, sannan ya hankaɗe ta baya iya ƙarfinsa. A take ta saki wata irin wahalalliyar ƙara saboda da gaske ta bugu. Da sauri yaran da suka kawo shi wajen suka zagaye shi da bindigu. Ya buɗe idonsa da ke matuƙar jajir a kansu. Ya wani ɗauke kai irin ba ku ne a gabana ba. Ya maida kan Madam Chioma da ke kwance ƙasa wanwar tana numfashi da kyar saboda azaba. A hankali ya fara takawa gare ta, fuskar nan tashi ta yi jajir, kai ka ce aman wuta za ta yi. Su ko yaran Madam Chioma na biye da shi da bindiga, abin nasu ma abin dariya. Ƙafarsa ya taka a saman gadon ya rankwafo kanta. Wani murmushin tsantsan tsana ya jefe ta da shi, tare da nuna ta da ɗan yatsa. "Na tsane ki, har cikin raina na tsane ki. Tsana irin wadda ban taɓa wani mahaluki ita ba a wannan duniyar. In dai ni ne zaki mutu da takaicin rashin samu na har ƙarshen numfashinki. Na yi takaici mai yawa akan kasancewarki mahaifiya a gare ni. Ba kuma zan taɓa yafe miki ba har abada, tunda ke karya ce wadda san ba ta da zuciya a ƙirjinta, balle ƙwaƙwalwar tunani. Ba dan ke uwata ba ce, da yau na tabbatarwa duniya ke ɗin dabba ce. A cikin dabbobin ma kina jerin aladu, don su ne ba sa bambance junansu wajen neman kansu. Wallahi kin ji na rantse, ko taban ƙwarzane ne ya samu jikin yarona, sai na halaka ki da wannan hannun nawa." Ya kai ƙarshen magana yana ware yatsun hannunsa yana jujjuya su akan fuskarta. Da gaske tsoro ya shiga Madam Chioma, dan tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin irin wannan fushi da fusata na Yohan ba. Tsaye ya miƙe yana zuba mata wani mummunan kallon tsana da ƙyama. Ita ma ta zabi da ta miƙe da sauri, duk da azabar da bayan ta ke mata. Ta ce, "Ku ɗaure min shi, wallahi ko da ƙarfi sai na lashi zumar ka John. Ka je kai ta tsanantawa, kai ya dama wannan kuma. Ni ban tsane ka ba, ba kuma zan tsane ka ba." Kafin Yohana ya wani yunƙuri kuwa suka dabaibaye shi da igiya. Duk yadda ya so ya kuɓutar da kansa sai ya gagara. Dan tsam suka ɗaure shi a tsaye. Suka kama shi suka ajiye a kujerar suka sake ɗaurewa. Suna dariya yadda suka ga yana ta wani huci na zafin zuciya. Ita ma kanta Madam Chioman dariya take taya su da iya ƙarfinta. Ta tashi tsaye da ƙyar tana riƙe ƙugu. Gabansa ta zo ta tsaya tana cije baki. "John, kana wasa da ni ko? Na fi ka hatsibibanci yaro, don tun kan a san za a haife ka nake da taurin kai. Ai tun da na yi alkawari sai na cika ma rayuwata." Lokacin da su Yohan ke wannan dabi shi da Madam Chioma, suna Aima suna shigowa cikin hotel ɗin ne tare da jami'an tsaro. Don tuburewa ta akan sai ta biyo su. Ganin yadda ta rikice ɗin ne ya saka Umar ba da shawara a taho da ita ɗin. Sai da jami'an tsaron suka yi magana da manajan hotel ɗin, sannan suka nufi cikin hotel ɗin, kamar yadda alama ke nuna musu daidai inda wayar Yohan take. Wadda toshewar basirar Madam Chioma bai sa ta kawo a ranta sanadin wayar ballinsu zai iya ruwa ba. Daidai Madam Chioma ta ɗora kanta a wuyan Yohan tana shinshina shi kamar wata mayya ko tinkiya, hannayenta biyu na akan jikinsa. Shi kuma Yohan zuciyarsa na wata irin masifar tafasa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Sai ko faman taunar leɓensa yake da masifar ƙarfi. A ɗaure yake, bai da wata damar ɗaukan mataki akan uwar tasa.
Da sauri ta ɗago saboda jin an buɗe ƙofar. Haka ma yaranta da ke tsaye a gefe kawunansa a ƙasa, duk zabura suka yi suna rarumar bindigunsu. Ku yi ƙasa gaba ɗayanku, duk wanda ya taɓa wata bindiga a nan gurin a bakin ransa. Ɗaya daga cikin jami'an ya faɗa a tsawace, yana nuna yaran Madan Chioma. Da sauri ta fiddo ta ‘'yar ƙaramar bindigar daga jikinta ta ɗora a kan Yohan, wanda ya buɗe idonsa a hankali ya sauke su akan Nu'aima da ke shigowa tare da jami'an. Cikin rawar jiki da ta murya Madan Chioma ta ce, ku fita a ɗakin nan, ko na tarwatsa masa kwanya kai duk da kasancewarsa ɗana. Da sauri Nu'aima ta ce, ƙarya kike munafuka azzaluma. Ke ba mahaifiyarsa ba ce. Ya Yohan, wallahi ba ita ce mahaifiyarka ba, ƙarya take yi. Da ya magana tana fashewa da kuka tare da zaro hoton nan daga envelope da nuna masa balarabiyan nan. Kaga mahaifiyarka nan ya Yohan, wallahi ba wannan shedaniyar ba ce. Ba na tantama akan har mijinta ba shine ya haife ka ba. Akwai abin da suke ɓoye maka. Iyayenka na gaskiya ba za su sace maka ɗanka ba. Mahaifiya ta ƙware ba za ta so tarayya da ɗanta ba, ko da kuwa ba ta da addini. Sai dai idan dabba ce ita mai juyayyen tunani. Da kyau tsagera, Madan Chioma ta faɗa tana dariya, har yanzu bindigar tana kan wuyan Yohan da zantukan Nu'aima ke masa kai kawo a rai. Ta ci gaba da dariya da faɗin, ashe tsaurin idon naki ya kai haka? Ko da yake ashe fa kin san zafin haihuwa ko? Ashe kuwa za a kwashi gawa da yawa a hotel ɗin nan yau. Da ya magana da haɗe fuska tare da nuno Nu'aima da bindigar. Cikin kaushin murya Umar ya ce, ki bar wannan hauka da kike, ki ajiye bindigar hannunki kawai madan. Kallanta ta maida gare shi. Cikin yatsa na fuska ta ce, Richard kake kowa ma? Kai kuma asuwa shiga family issue. Maza ka kama kanka, wannan ba shigar ka bace. Kafin ta rufe baki ta ji an hankaɗe ta, sai ga ta da ita da bindigar ta wanwar a ƙasa. Da sauri ɗaya daga cikin 'yan sandan na ya ɗauke bindigar, wani kuma ya zo ya danna mata ankwa ta baya. Yaran nata ma duk aka kame su. Nu'aima ko ta ƙarasa jikin Yohan da ke ɗaure ta rungume shi tana fashewa da kuka. Biyo ta Umar ya fara warware igiyar da suka ɗaure Yohan ɗin da ita, ita ma sai ta miƙe tana taimaka masa. Suna gama kwance shi ya rungume a basa yana shafa bayanta, sai dai bakinsa ya kasa furta komai saboda irin tafasar da zuciyarsa ke masa. Hoton hannun nata ya zare ya kafe balarabiyar jiki da kallo tare da Fafa da ke gefenta. Jiya wani abu na tsarga masa tun daga zuciya har zuwa tafin kafa. Ya kafe fuskar Fafan yana nazari sosai a kansa ba tare da suna Aima sun fahimci abin da yake nazarta ba. A hankali ya janye Aima daga jikinsa yana miƙa mata hoton. Gaban Madan Chioma ya ƙarasa, babu wani kace na ce ya sa ƙafa ya kwashe ƙafafunta, sai ga ta ta zube a ƙasa. Kasancewar hannayenta ɗaure suke da ankwa ta baya, sai ko ta faɗi rubda ciki. A take goshinta da hancinta da baki suka fashe, haƙwaranta na gaba guda biyu suka zubo ƙasa. Wata wahalalliyar ƙara ta saki. Yohana ya sa hannu ya birkito ta ta dawo rigingine. Gaba ɗaya fuskar ta ta gama damewa da jinin raunukan da ta samu. Ina ɗana? Wannan ita ce kawai tambayar da ya jefa mata, ba tare da ya damu da yadda jini wa fuskar ta jage-jage ba. Kai ta shiga girgizawa, cikin rawan murya da laɓa ta ce, ni ma ban sani ba John, please ka yarda da ni. Ofan Yohan bai ce ba, sai bindigar hannun ɗan sandan da ya fusge ya ɗora mata a goshi. Ke ƙaramar ‘'yar iska ce ashe. Idan kika ci gaba da min gaddama ba shakka zan tarwatsa ƙaramar ƙwaƙwalwarki da harsashin cikin bindigar nan. Idan kina da taurin kai tun kan haihuwata, ni ki ɗauka bayan haihuwar ta wani dama ki na shanye. Da kika gani nan tsagiran kaina ne ni ma wallahi. Faɗa min ina yaro na yake. Wutar bala'in da Madan Chioma ke hangowa a cikin idanun Yohana ya sa ta saurin faɗin, zan gaya maka, amma ka taimake ni ka cika min burina ni ma. Ka yi tarayya da ni ko da sau ɗaya ne, don na ji sanyi a raina John. Ka tausaya wahalar da na sha a kanka ta tsawon shekaru. Lallai ke a tumakin ma balama ce. Yohana ya faɗa yana cije baki da ɗana kunamar bindigan ya maida tsakiyar kanta. Take jikinta ya fara karkarwa. Cikin kuka ta ce, ka yi haƙuri kar ka kashe ni, zan faɗa maka John. Na rantse zan faɗa maka. Yaron kana hannun fafanku a can wani gida da ke cikin GRA. Ni ma ya saka ni ne na kai masa kai. Shi ne na amfani da wannan damar domin fara cika burina a kanka na tsawon shekaru. Na biyo da kai ta nan kafin na miƙa ka wajen shi. Kuma Miracle ce ta taimaka wajen sato yaron a wajen bikin da kuke yi, don dama muna biye da duk wani motsinku. Duka ya kai mata a fuskar ɗan sandan ya saurin riƙe shi. Cool down, Mr. Yohan. Kar ka damu, ai dole za ta kai mu har inda suke. Ka kwantar da hankalinka kaji. Huci kawai Yohan yake yi, tsabar zuciyar da ke cinsa sai ga hawaye shar suna sako masa. Nu'aima ta matso ta riƙe masa hannu ba tare da ta yi magana ba, ya saurin jawo ta jikinsa ya rungume ko zai ji sassaucin zuciyarsa. An tattara yaran Madan Chioma an tafi da su station. Su kuma su Yohan da sauran jami'an suka shiga motar da aka sato Yohan tare da Madan Chioma Bayan an saka ta kiran Papa, ta sanar masa cewar gata nan ta samo Yohan har ma da Nu'aima. Take Papa ya saki wata gigitacciyar dariya har su Yohan na jiyo shi. Umar da jami'an suka rufe fuskokinsu kamar su ne yaran Madan Ciyoma. Ita kuma ta dinga nuna musu hanya har suka isa unguwar. A daidai ƙofar gate ɗin gidan suka tsaya. Mai gadi na leƙowa ya ga motar sai ya buɗe, da tunanin sama da Ciyoman sun ciyo nasara ne. Yohan da Nu'aima da aka sa wa ankwa a hannu ne suka fara shiga. Jami'an tsaro da fuskokinsu ke rufe suna biye da su a baya. Umar ne ƙarshe da Madan Ciyoma a gabansa. A can waje dama tuni 'yan sanda sun gama zagaye gidan, don dama babban burinsu shine su kama Papa da sauran mutanensa. Abin da suka share watanni 2 suna nema, ga dama ta samu a lokaci ƙanƙani. Da sauri Papa da ke zaune cikin kujera, su Joshua na zagaye da shi, duk suka miƙe saboda ganin Yohan da Nu'aima. Din na kwance akan center table ɗin falon cikin shovel ɗinsa, ya yi kukan wahala har ya gaji ya yi bacci. Gefensa kuma an ajiye wata sharɓeɓiyar wuƙa. Cike da wata irin mahaukaciyar dariya Papa ya shiga tafa hannayensa yana kallon su Yohan. Ya tako gabansa a hankali ba tare da tunaninsa ya haska masa cewar waɗanda ke bayansa ba yaransa ba ne. Da dariyarsa ya shiga faɗin, "Oh my son and my darling daughter in-law, welcome to my new land. Nice meeting you guys." Daga Aima har Yohan da ya kallonsa kawai suke. Papa ya kalli jami'an da yake tunanin yaransa ne, ya ce, "Ku cire musu ankon nan, ai amfaninta ya ƙare. Dan game za mu buga da su mai zafi." Babu musu 'yan sandan nan suka cire masu Yohan ankwa. Papa kuma ya koma ya zauna a kujerar da ya taso. Ya ɗan taɓe baki da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, ya ɗauki kofin giyarsa ya kurɓa yana kallon su Yohan. "John, ba dan ina da ƙarancin lokaci ba, da na baka wani labari mai ban mamaki da al'ajabi. Amma share kawai, mu je ga game ɗinmu. Idan lokaci ya rage mana a cikinsa sai na baka labarin. Daughter in-law, kar ki tada hankalinki, kin ji? Ɗanki yana lafiya, kin ga ma bacci yake abinsa." Ya yi magana da tasowa daga kwanciyar da ya jikin kujeran, ya yaye shawul ɗin da ke jikin Din, yana lakata hancin yaron da ɗan yatsansa. "Daughter, kin iya haihuwa fa," ya faɗa yana kecewa da dariya su Mike na taya shi. Sai kuma ya kwankwaɗi giya sai ya aje kofin yana haɗa hannayensa waje guda. "Oh sorry my son, kar ka fusata, na san ka da zuciya." Takaddun da ke gefen Din na jawo ya tura a ƙarshen teburin da sashen da su Yohan ɗin suke. "Wannan takaddun su ne game ɗinmu tare da jinjirinku kyakkyawa. John, kana da zaɓi biyu. Kuɓutar da yaronka ta hanyar yi min signing akan takaddun nan, ko kuma na masa yankan rago da wannan wuƙar tawa a wannan lallausar fatar tashi." Ya ƙyalƙyale da dariya yana ɗora wuƙa akan cikin Din, wanda ke bacci abinsa yana ta sakin ajiyar zuciyar kukan da ya sha. Ko motsi Yohan bai ba, haka ma Nu'aima, duk da hankalinta a tashe yake. Kallon Papa kawai take, zuciya tana tunanin anya ko wannan mutumin mahaifin Yohan ne? Hannunta ta ga Yohan ya saki tare da taka a hankali zuwa gaban Papa, yana wani kyakkyawan murmushi. Dan cikin 'yan sandan nan ne ɗaya masa alamar ya je. Zuwa yanzu sun san 'yan uwansu sun gama tattare yaran Papa gaba ɗaya da ke cikin gidan. Sannan su ma sun gama nazarin su Pafan kaf. Babu wani makami a tare da su a nan, sai wannan wukar da ke kan Din kawai. Babu wata alamar damuwa a fuskar Yohan balle tambayar Papa ba a san yin hakan. Ya zo gaban teburin ya zauna akan katon tintin ɗin da ke kusa da shi yana murmushi. Cikin kwanciyar hankali ya ɗauki biron da ke saman takardun ya riƙe a hannu. Shafin farko na takardun ya karanta cike da nazari. Ya ɗan ɗago ido ya kalli Papa, da shi ma kallonsa yake. Murmushi Yohan ya sakar masa da taune leɓensa na ƙasa, ya ɗage gira ɗaya ya limshe idanunsa, ya sake buɗe a kan takardun. Har cikin jini murmushin Yohan ya daki zuciyar Papa da Smike, amma sai ba su yi magana ba. Ɗaya bayan ɗaya Yohan ya fara signing a takardun. Yana gab da gamawa ne Mike ya farga babu Madan Ciyoma. Ya ce, "Brother, wai ni ina madan ne? Ta kawo mana su amma ban ga ta shigo ba." Da sauri Papa ya kalli Mike, sai kuma ya kalli Yohan da ke signing yana murmushi da taunan leɓensa na ƙasa. "John, me kake kullawa? Ina matata?" Ko motsi Yohan bai yi ba balle ya kalli Pafan. Sai da ya gama signing ɗin takardun duka sannan ya kalli Papa da tsoro ya fara bayyana a fuskarsa. Wukar kan Din ya ɗauka yana faɗin, "Ashe kuwa in har wani abu ya samu matata sai na halaka wannan yaron." Murmushi Yohan ya sake har haƙoransa suka bayyana. Ya miƙe tsaye hannayensa ɗauke da takardun da ya yi signing. Ya ɗan sosa biron a gefen wuyansa yana duban Papa. "Oh my sweet Papa, ya da karaya haka da wuri?" Ya yi magana da wani irin shegen murmushin yaƙi. Sai suka ga ya girgiza kansa yana ɗan duban hannayensa. "Kar fa ka damu Papa, ta ya zan cutar da mahaifiyata? Guys, please ku kawo masa matarsa." Ya juyo yana kallon 'yan sandan nan. Umar da ke can ƙofar falon bai shigo ba ya turo Madan Ciyoma ta fara shigowa, bakinta a ɗaure.
Da bindiga a kanta. Wani irin zabura Papa ya jikinsa na rawa. Kafin yi magana Yohana ya dariya da faɗin, "Oh my sweet papa, relax. Idan ban manta ba ka ce za mu yi game ko? So kar ka damu, ba zan canza ba, za mu buga ai. Na san kana son matarka, ba kuma za ka so ka rasa ta ba. Ga ta ‘yar kyakkyawa kuwa." Ya yi magana da wata shegiyar dariya. Sai kuma ya gimtse fuska da haɗe hannayensa waje guda yana faɗin, "Oh sorry papa, ba zan sake ba. Ga takarduna maka signing kamar yadda ka buƙata. Sai dai kana da zaɓi. Matarka ko waɗannan takardun. Idan su ka fi buƙata, zan baka, amma zan tarwatsa kwanyar matarka a gabanka. Idan kuma matarka ka fi buƙata, za ka bani ɗana na kuma wuce da takardun nan a gabanka. Wannan shine game ɗin Yahaya. Much kiss, much kiss. I love you my papa." Suka kwashe da dariya a ƙarshen maganar shi da Nu'aima tare da tafawa. Wani irin huci Papa ya fara fitarwa kamar zai shiɗe. Ya kai hannu zai fusgi wuƙan nan, Yohana ya saurin faɗin, "No, no, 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 Pastor Gosh Power. Kar ka fusata da yawa fa. Ka san ɗan naka mai faɗa da cikawa ne. Ai yanzu game ɗin ya tashi daga tsakanin takardu da yaro na, ya koma tsakanin takardu da matarka. Okay?" Kafin Papa ya ce wani abu, Yohana ya fisge hankacif ɗin da aka ɗaure bakin Madan Chioma da shi, ta saki wata wahalalliyar ƙara da fashewa da kuka. Cikin roƙo ta ce, "Please darling, ka ba su yaran su, ka taimake ni. Na rantse John zai iya kashe ni. Ka ga fa yanda ya cire min haƙwara. Kar kai jayayya da su. Nan du jami'an tsaro ne ba yaranmu ba." "What?" Papa da Smike suka ambata a firgice. A take du jami'an tsaron da Umar suka janye abin da suka rufe fuskarsu da shi. Sai ga wasu ma na shigowa aka yi masu Papa zobe. Takawa Yohana ya gaban Papa yana dariya, ya ɗauki Din ya rungume a jikinsa tare da sumbatar goshin yaron. Da sauri Nu'aima ma ta matso gare shi ta haɗa shi da yaron ta rungume. Umar ko ya danƙa ma 'yan sandan nan Madan Chioma, ya matso ya ɗauki takardun da Yohana ya masa ne yana dubawa. "Kai, Jude, anya ko wannan mutumin mahaifinka ne?" Dagowa Yohana ya daga sumbatar kumatun Din. Ya sa hannu ya share hawayen da suka cika masa ido yana miƙa ma Nu'aima yaron. Ya ce, "Goya shi, akwai sanyi." Ba musu Nu'aima ta juya ya ɗora mata Din a baya ta goya shi. Ya gyara mata hijab ɗin jikinta, sannan ya dubi Umar da ya tambaya ya fitar da wani zazzafan huci. "Ba na zaton haka Umar, don abubuwa da yawa sun bambanta tsakaninsa da wanda ke hoton nan. Sannan waɗannan takardun mallakin kadarori ne a cikinsu, wanda alama suke nuna ba nasa ba ne sam, don signing ɗin cikinsu ba irin nashi ba ne. Akwai sirrin da yake ɓoye wa duniya a kaina. Sirri mai girma kuwa." Muryar da ba su zato ba ta karaɗe kunnuwansu a bazata. Kusan gaba ɗayansu suka dubi bakin ƙofa inda magana ta fito. Jawad Abdulaziz Yusuf ne tsaye cikin ƙananan kaya da suka rage masa shekaru. Sai dai duk wanda ya san shekarun girma, idan ya kalle shi ya san shi ɗin ba na wasan yara ba ne. Bayansa jami'ai ne biye da shi. Cikin falon ya ƙarasa shigowa ya zauna a kujerar da ke kallon Papa da ke durƙushe bisa gwiwoyinsa a yanzu shi da su Antoni, saboda zagaye su da aka yi da bindigu. Kafa ya ɗora ɗaya kan ɗaya yana wani shegen murmushi, ya ce, "Hi Gosh Power, sai kuma ga ka." Allah sarki, haka rayuwa take ai. Duk iya gudun mai tsere bai isa ya zarta ƙaddararsa ba. Dama na ji a jikina za ka dawo. Don yanzu da dukiyar da wannan takardun kawai kake tunanin ka tsira. Ka fa burge ni, don da gaske ka iya wasa. Kana da basira ƙwarai da gaske, sai dai kuma kana da daƙiƙanci wajen kuskuren lissafi. Da a ce baka bar Yohan a raye ba, da lissafinka ba zai taɓa ɓata ba. Sai dai kash, a dalilin kwaɗayin abin da baka tara ba, ka saka kanka a tarko tsawon shekaru 32. Gaskiya ka bani tausayi. A farkon labarin dai cike yake da burgewa da ƙayatarwa ga marubucinsa. Sai dai a ƙarshe an samu dagulewa ƙwaƙwalwa ga marubucin. Maimakon yadda a ƙare da nasarori, sai aka bige da faɗuwa ƙasa wanwar. Kash, matsalar tunani ko Mr. Goshpower. Je ya yi magana ƙarshe yana ɗaga gidansa da sakin dariya. Ya ci gaba da faɗin, "Oh, sorry, bara na taƙaita. Dan ka sa na tafiya da ban shirya ba a daren nan daga Abuja zuwa Kano. Ga uban sanyi. Magana gaskiya ban yafe ba. ‘Yan jarida, ku shirya kayan aikinku." Ya faɗa yana shafar gidansa da nuna kan hanya. A take kuwa suka shigo kusan su shida. Duban Yohan da Nu'aima Umar ya nuna musu kujera, alamar su zauna su ma. Zaman suka yi a sanyaye kamar an doke musu gwiwoyi. Je ya kalli agogon hannunsa sannan ya dubi Papa. "Mr. Goshpower, ba mu da isasshen lokaci. Dan awoyi 3 da mintuna 21 suka rage alfijir ya keto. Ba na son wasana da kai ya tsamari a wannan gabar. Dan daga ni har kai mun jigatu."
Ina son sanin wane ne Yahaya, su wane ne kuma waɗannan na jikin hoton. Shiru Papa ya ƙi magana. Hakan ya sa Je ɗin bai sake magana ba, sai kawai ƙarar bindiga su Nu'aima suka ji da ƙarar Papa. Nu'aima ta ruɗe ta ƙwaƙume Yohan, jikinta na rawa. Gadin da ke bayanta ma ya farka da wani irin firgitaccen kuka. Taimaka mata Yohan ya ta sauko da shi, ya rungume shi a jikin shi yana jijjiga shi. Sannan ya kalli Papa da Je ya yi harbi biyu, du a kafafunsa saboda tsabar ƙwarewa da iya harbi. Je ya girgiza kansa da dafewa, ya ce, "Oh, kana neman hautsina ni ne, Mr. Goshpower. Gashi ni kuma hannaye na ƙaiƙayi suke yi. Na faɗa maka a jigace nake matuƙa. Kar ka ja ni da nisa, dan ana idar da sallah asuba nake son koma Abuja." Cikin magautar raɗaɗi Papa ya fara magana. Ga wata irin zufa da ta jiƙe shi a take, duk da uban sanyin da ake zuba a garin. Ya ce shi ma sunan shi Gosh Power. Shi ɗin twin brother ɗina ne, wannan kuma matarsa ce. Ya yi ɗan gari, haka nake buƙatar jinka. Umar, a cire masa bullet ɗin nan. Da sauri Umar ya ce, "Okay, uncle." Tsaban san azabtarwa Umar sai da ya ɗauki giyar da Fafan ya sha ya rage ya zuba masa akan harbin. A take kuwa ya saki wata irin wahalalliyar ƙara ya suma. Ko a jikin Umar, ya amshi first aid box ɗin hannun wani jami'i da suka zo da shi, ya cire masa bullet ɗin cike da rashin tausayi. Sai da ya kammala komai sannan aka zuba Fafa ruwa ya farfaɗo. Sai da suka ba shi damar hutun kusan mintuna 5 ya daidaita, sannan ya fara ba da labari. Abokan hira, ni ma gaskiya sai kun bani hutu na daidaita tukunna. Dan tsakani da Allah wannan labarin da Papa zai bayar na Yohan yana buƙatar nutsuwa da mai da hankali. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ya ta kasance. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.